بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو إن شاء الله za mu ci gaba da darasi na takwas a cikin darussanmu na littafin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Insha Allah yau karatunmu zai ci gaba a cikin bayanin ilimin da yake fardu ain, watan bayanin ilmin ladhi huwa fardu ain, watan menene nau'in ilimi. Jiya dai alhamdulillah a karatunmu na jiya mun yi bayanin abin da ake nufi da fardu ainin gwargwado da abin da ake nufi da fardu kifaya. Al-Imam Ghazali ya fara wannan maudu'i da farawa da magana akan da kawo hadisai wanda yake za a iya cewa hadisai biyu daban-daban saboda a ruwaito su daban-daban din, za a iya cewa kuma hadisi guda ɗaya saboda an ruwaito shi a waje ɗaya, shine utlubul ilma walau bisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Mun yi magana a baya a maganganun malamai akan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin da magana da Imam Sayyidi akan wannan matsalan, ba za mu koma kanta ba, amma dai jami'ar abin da ya shafi sashen farko din na utlubul ilma walau bisin shahararren hadisi ne wanda ya shahara ƙwarai akan harsuna, ana yawan ambaton shi, amma hadisi ne mare asali. Wasu cikin malamai irin su Abdurrahman ibn al-Jauzi, wanda mun sani yana da tajawuzat cikin kai hadisai, an malamai suna cewa mawdu'at din shi hadda hadisai sahihai ma ya sanya su cikin mawdu'at, to amma dai ya yanke da cewa wannan hadisin mawdu'i ne. Banda shi wasu malamai da dama sun faɗi cewa hadisin mawdu'i ne, wato kirkirar sa aka, amma dai gaskiyar magana shine bai kai a kira shi da mawdu'i ba. Abin da dai fi dacewa kila shine abin da al-Imamu al-Hafiz al-Mizzi ya faɗa a cikin al-Atraf ɗin shi, cewa wannan hadisin in aka harhaɗa hanyoyinsu kila su kai matsayin alhadithul hasan, amma dai a hakikansa hadisi ne mai rauni. A dalilin rauninsa dalilai da yawa, amma dai mafi shaharar dalili shine Abu Atika wanda ya rawaita hadisin daga Anas ibn Malikin, an yi ijma'i akan rauninsa a tsakanin malamai, da haka dai mafi yawan malamai sun tafi akan raunin wannan hadisin. Idan aka ce hadisi mai rauni, kamar yadda muka faɗi a farko, ba yana nufin ba za a iya itibarinsa ba, ko ba za a iya istinasi da shi ba, ko ba za a istishhadi da shi a cikin raqa'iq ba, amma ana nufin idan za a sami hadisin da ya fi shi inganci wanda yake magana a cikin wannan mawdu'in, to mafi kyau a amfani da hadisin da yake ya fi shi asali wanda ya magana a cikin wannan abincin da dai duka abu ɗaya suke magana. Al-Imam Ghazali ya yi magana mai tsawo akan shin wannan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin me ake nufi da shi, a wanne ne ilimin da ake nufi da talabuhu faridatun ala kulli muslimin. Kamar yadda muka sani, shi ma ya faɗa a cikin littafinsa cewa malaman kowane fanni sun yi ta maganganu, ma'abuta kowane fanni suna nuni da cewa ilimin fannin su shine wannan ilimin da ake nufi faridatun ala kulli muslimin. Malaman fiqhu za su ce sanin ilimin fiqhu shine faridatun ala kulli muslimin. Kafin su malaman tauhidi za su ce ilimin tauhidi shine faridatun, watan tauhidi aljanibun nazari minhu, za su ce shine faridatun ala kulli muslimin. Malaman fiqhu su ce shine faridatun ala kulli muslimin. Malaman tasawuf su ce ai tasawuf ne faridatun ala kulli muslimin. Malaman akhlaq su ce akhlaq ne faridatun ala kulli muslimin. Malaman kowane fanni dai suna ƙoƙarin su kalli fannin su a matsayin shine fannin da ake nufi faridatun ala kulli muslimin. Amma Imam Ghazali ya kawo magana Abu Talib bin Makki a cikin Qutul Qulub cewa abin da ake nufi da wannan faridatun ala kulli muslimin yana nufin ilimin da ya zo a cikin wannan usus, wato wannan a'amida, wannan ginshika da aka gina musulunci a kai, hadisin Abdullahi Ibn Umar sananne muttafaqun alaihi, buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wal hajji wa sawmi Ramadan. Waɗannan su ne sanin su a ganin Abu Talib bin Makki shi ne faridatun ala kulli muslimin. Wannan hadisi ne mai girma, hadisin asalin sa kamar da muka sani riwayan Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda ya faɗi wannan hadisin lokacin da aka matsa masa dan me ba zai fita yi jihadi ba, don me ba zai tashi ya je yaƙi ba. Ya ce musu yaƙi ba dole ba ne. Wannan kuma har a lokacin da ma yaƙin yake kamar a ganin wasu a ya zama darura, amma da ya ce musu yaƙi ba dole ba ne saboda ai Allah subhanahu wataala a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi buniyar islamu ala khamsin, bai sa aljihad a cikin waɗannan khams din ba, saboda haka shi jihadi yana da sharuɗa da sai sun haɗu suke yake tabbata. Abin sha'awa, Wannan matsala ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Idan muka kalli ayan da ta umarni da yaƙi da ayan da ta umarni da azumi, misali za a ga kutiba alaikum siyamu a nan a game da azumi, can za a ga kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga duka wannan kutiba alaikum, kutiba alaikum akai faɗa. Kutiba alaikum siyamu umarni ne na wajibi alal a'yan, kutiba alaikum alqitalu umarni ne na wajibi alal kifaya. Saboda haka a nuna bukatan a koma wajen malamai kullum domin a san wani umarni ne yake na kifaya, wani umarni ne yake na wajibi. Dan a cikin siyakansu a cikin ayoyi ba dole a sami bayanin da zai, ba dole a fahimci wannan ma'anan ba. Al-Imam Ghazali, Allah ya kara masa yarda, yake cewa shi kuma a ganinsa wannan umarnin na utlubul ilma walau bisin ko talabul ilmi faridatun, ilimin da yake farilla, duk ba wannan abin da malamai suke faɗi ba ne. A ganinsa ilmu mu'amalati Allah subhanahu wa ta'ala ne, wato ilimin da ya bayani a farko cewa shine ilmin mu'amala wanda yake gefen ilmin mukashafa, wato kowace ibada ta zahiri ya za a yi a sa mata ikhlasi, ya za a yi a nufi Allah da ita. To amma kuma ba yana nufin sanin dukkan ilmin mu'amala shine a faridatun din ba, a'a, ya karkasa shi a cikin al-i'tiqadat da cikin awamir da cikin nawahi, ko a cikin al-i'tiqadat da cikin al-af'al da a cikin at-turuq. A cikin al-i'tiqadat a ganin sa watan i'tiqadin Allah subhanahu wataala ɗaya ne, abubuwan da muka sani wanda suke haƙƙaƙa tauhidi, a ganin sa wannan shine abin da yake fardu aini. Ko da yake wannan din ma sai idan shakka yayi musawarar mutum, nan ne al-Imam Ghazali ya dan saba da wasu malamai. Shi a wajensa sai idan da shakka ya sami mutum, amma idan shakka bai zo zuciya ba, babu komai, ko mutum bai san waɗannan tafasil din na aqida na i'tiqadi ba, matukan bai sami shakka a cewar Allah subhanahu wataala shine mahaliccinsa. In ya sami shakka to lokacin yake buƙata ya sani da yaqini, ya zama shi wajibi faridatun. Amma in bai sami shakka ba, yana nan cikin yakubawan musulmai, musuluncin shi karɓaɓɓe ne. Haka kuma shi ne ake cewa imanin ajaiz, watan musuluncin shi daidai ne, ba wani abu. Akwai shahararriyar kissa kamar yadda muka sani na wata dattijuwa ko wacce aka nuna mata al-Imam al-Fakhr Razi, aka ce mata wannan shine babban malami wanda yake iya kafa hujja dubu akan samuwan Allah. Ta ce ba Allah shakka dubu ne a zuciyarsa, inda ba shakka dubu da ba abin da zai sa ya tsaya ya neman hujja dubu akan samuwar Allah. Kaga wannan dattijuwa ce ummiya, amma bata buƙaci wani hijaj a cikin isbatu as-sami' ba. To haka dai al-Imam Ghazali yake ganin cewa abin da ya shafi itikadi, to har a nan ne ma ya kawo matsalan da malamai da yawa suka yi ta saba masa, wanda ya faɗi cewa akwai ijma'i a tsakanin malamai cewa inda mutum zai balaga amma bai san Allah subhanahu wataala sami shi qadimi ne da sifofin Allah subhanahu wataala, in ya mutu a wannan lokacin kafin ya sani, a ijma'an cewa wannan mutumin imanin shi ya cika kuma dan aljanna ne. To dai wannan ba shine matsalan ba dai, muhimmi gwargwadon abin da yake buƙata don ya daf'in shakka a cikin ilimin itikadi shine faridatu. Haka kuma a cikin ibada gwargwadon abin da yake buƙata a lokacin, a cikin af'al kenan, wato idan mutum yana bukatan abu a wannan lokacin, to abin da yake buƙata shine farida. Ba wani dalilin da mutumin da yake rayuwa a birane irin na wannan zamanin da muke ciki baya bukatuwa zuwa ga sanin misali yanayin misalin zakka a cikin raƙuma, yanayin misalin zakka a cikin awaki. Saboda haka irin wannan mutumin sanin wannan karatun ba farilla ba ne a kansa. Haka kuma mutumin da yake kowace irin sana'a, sanin hukunce hukuncin da ya ta'allaka da sana'ansa ya zama shi farida. Wato gwargwadon dai bukatansa da wannan ilimi, gwargwadon abin da zai sa ilimin ya zama shi farida da neman sa ya zama farilla a gare shi. Duk ilimin da baya bukatu a gare shi, ya bayar misali cewa idan mutum a kurma ne ko daidai ne bai iya magana ba, baya bukatan sanin a menene hukunce-hukuncen abubuwan da ya wajaba a kiyaye harshe daga su, baya bukatan wannan. Haka kuma idan mutum a kurma ne baya ji ko makaho ne baya gani, Ba buƙatar sanin hukunce-hukuncen abubuwan da ya wajaba a kiyaye gani daga su. Saboda haka dai a taƙaice abubuwan da za a aikata gwargwadon buƙatansa da aikatawa a wannan lokacin, a wannan zarafin, ko abin da zai yiwu ya buƙata nan kusa. Domin aka ce a wannan lokacin bayan ya zama farilla, zai yiwu ba zai iya ihaba sanin abin da ake buƙata ba kuma har lokacin ya fita. Misali aka ce sanin ilimin da yadda za a yi sallah ba zai zama farilla ba sai lokacin sallah ya shiga, to kaga lokacin sallah zai iya fita muhtarinta ba tare da ya sanin ba. Saboda haka sai a nan Imam Ghazali ya istidraki, ya ce daidai abin da zai ishe shi ya sani sannan ya aikata. Don haka misali sallan azahar daidai kafin lokacin zawali, sai ya zama zuwa lokacin zawali ya san menene farillan azahar ne ake buƙata da shi, ko da a cikin taklidi kamar yadda muka faɗi a baya ya wadatar da shi, yadda lokacin azahar ya shiga zai shiga ya same shi, ya san yadda zai. Haka game da aikin hajji misali, aikin hajji sanin shi ba zai zama farilla ba sai ga mutumin da ya niyyar tafiya aikin hajji. A lokacin da ya niyyar tafiya aikin hajji, to ilimin sanin yadda ake aikin hajji ya zama farilla. Shi ma wajiban aikin hajji da arkan ɗin aikin hajji da wajibansa da abubuwan da suke bata shi shine farilla. Abin da ya shafi nafilfili kuma da sauran abubuwan da suke ƙara cikawa da sauransu, wannan ba farilla ba ne kamar yadda sunansu yake. To babu shakka da Imam Ghazali kana muwaffaqan, yayi bayani mai dukkan ƙwarai da gaske a game da wannan matsala. Sannan kuma haka shi ma a cikin turuk, wato abubuwan da za a bari a wajensa ba wajibi ne a san kowane abu da za a bari ba, sai abin da yake da alaka da mulabasa, mutum yake da alaka da mulabasa da shi, ko yake da yiwuwan alaka da mulabasa da shi. Shine kamar misalin da ya bayar na makaho da bebe. Makaho baya buƙatar sanin hukunce-hukuncen abubuwan da bai halatta a gani ba, domin shi ba ma da idon da zai gani din. Sanin wannan yana cikin babin al-furudul kifa'iyya a wajensa, ko cikin babin fada'il, wanda in Allah ya za mu magana gwargwado a kansu a baya, amma dai ba farilla ba ne alal ain. To haka kuma a kamar misali mutumin da yake ƙauye, wasu abubuwa daga haramtattun abubuwa ga 'yan birni wanda ake yi a manyan birane, kila ba dole ya zama yana bukatan su ba. Shi da kansa Imam Ghazali ya ba da misali, mutumin da yake a rayuwa a ƙauye tuku baya da alaka da bariki, maganan wani sanya tufafin alhare da agogon gwal da sauransu cewa ba su halatta ba, wannan duk baya da alaka da su. Wannan kuma zai iya nuna mana abin da yasa za ga da yawa daga bayan Allah wanda suke killace kansu a cikin zawaya ko a cikin hawani, ba su mai da hankali akan abubuwan da suke faruwa a cikin bariki da sauransu, har ma ba su san hukunce-hukuncen waɗannan abubuwan ba, dan sun shagala da Allah subhanahu wataala, shagalan da har bai bari sun san da yiwuwar ma a aikata irin waɗancan laifuffukan ba. An ce wani daga cikin manyan malaman mu, Allah ya ƙara masa rahma, an taɓa zuwa aka gaya masa magana, sai magana ta bayyana daga baya cewa ba gaskiya ba. Ya kwana uku yana mamaki, duk wanda ya shigo wajensa sai ya maimaita masa, wai daga wai dama har yanzu ana ƙarya, har yanzu mutane suna faɗin magana ba daidai ba, saboda inda yake rayuwa bai san ma ashe da yiwuwar har za a iya ƙarya ba, watan a kimmar da Allah subhanahu wataala ya kai shi yake rayuwa a ciki. To haka dai al-Imam Ghazali yayi bayanin wannan masail din da tafsir, inda dai shi a wajensa wannan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ɗin nan, wannan fardu ain din fardu ain ne da yake tarattubi da tadarruj, watan a hankali a hankali, ba fardu ain ne wanda lokaci ɗaya yake zama farillan ainihi ga mutum ba, kowanne sai lokacin bukatansa. Sanin fardancin da ya shafi azumi ba zai zama farilla ba sai watan Sha'aban ya zo ƙarshe, watan Ramadan zai kama. Daga wannan lokacin duk mutumin da yake yana da sharuɗan yin azumi, yana balagagge, mai hankali, mai lafiya, a wanda yake ba matafiyi ba, yana zaune a gida, to ya wajaba a kan shi ya yi azumin Ramadana. To wannan mutumin yanzu sai ya san hukunci, ya zama shi wajibi ya san hukuncin azumin Ramadana. To haka dai sai lokacin da abu zai faru. To haka kuma abubuwa da yawa za su zama ba farilla ba ne akan wani, bi tabi'atil hal su zama farilla akan wani gwargwadon matsayinsa da gwargwadon watan inda yake a cikin ilimi ko abin da yake buƙata a cikin rayuwa. Wannan shine fahimtar al-Imam Ghazali da wannan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya sada mu a haɗuwa na gaba don ci gaba da abin da yake gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.